أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wadda ya halicci sammai da ƙasai, wadda ya haramta zalunci, wadda baya zalunci ya haramta zalunci, wadda ma zai mana hisabi a ranar sakamako. Kamar yadda sanarwa ya gabata, ta'addanci ta shigo jihar Bauchi. Za mu fara da abubuwan da suka faru na ƙarshe-ƙarshe, ko kuma mu ce waɗanda muka sani. Abin da ya ɓoyu gare mu, wannan ba mu san da shi ba. Wallahu a'lamu. Abin da yake faruwa shine matsala ta kidnapping, wannan matsala dai ta garkuwa da mutane da muke jin labarinta a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina. Wannan matsalar yanzu haka ta shigo jihar Bauchi, ta yi kane-kane a jihar Bauchi, amma an yi shiru ba a magana game da wannan ta'addancin. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Munkaila Umar, Barden Gabas ɗin Bara a ƙaramar hukumar Kirfi a jihar Bauchi. Garin Bara gari ne wadda ta yi boda da jihar Gombe, wadda wannan ɓarna ta kidnapping, in dai aka ce ɓarna ta taɓa jihar Bauchi, to kusan Gombe da Bauchi abu ɗaya ne. To wannan bawan Allah an yi kidnapping ɗin shi sama da wata ɗaya yana riƙe a wurin kidnappers. Sun saka a kai musu kuɗi naira miliyan 50, an kai musu miliyan 50. Bayan an kai musu miliyan 50, suka sake cewa sai an ƙara kai musu miliyan 60 kafin su saki wannan bawan Allah. To abinda inda matsalar take, waɗannan ‘yan uwan bawan Allah Alhaji Munkaila da aka kama sun sanar da gwamnati, sun sanar da jami'an tsaro. Ni kaina na sanar da gidan jaridu guda biyu waɗanda sun ƙi su sanar da labarin gaba ɗaya, yadda ka san su ma munafukai sun ƙi su sanar da labarin. Ba mu san wani abu ne ya ɓoyu a zuciyarsu ba ta munafurci ko ta makirci, wadda za a zo a yi magana a ce ga abu ya faru, ga nomban ɗan wadda abu ya faru da shi, amma ku kasa sanarwa a shafukanku. Amma idan labari ce ta munafurci ko labari ce ta makirci, za ku zo ku sanar da waɗannan labarin. Sannan jami'an tsaro, ‘yan uwan wannan bawan Allah sun sanar da jami'an tsaro. Waɗannan bayanan da za mu yi, dole za mu faɗi gaskiya. A ƙasar nan ka faɗi gaskiya, kai ne kake cikin hatsari. To wallahi ba za mu taɓa shakkan bayyana gaskiya ba, ko me zai je ya same mu. Wallahi mun yi imani za mu bayyana gaskiya. 'Yan siyasan da ake kama su sun saci dukiyar al'umma, ba su yi shakkan shiga gidan prison ba, ba su yi shakkan shiga gidan yari ba. Sai mu da muke kan hanyar Allah, sai mu da muke bayyana gaskiya, mu ne za mu ji tsoron kamu, mu ne za mu ji tsoron kisa? Walal akhiratu khairul laka min al ula. Ala abin da muka zaɓa shine rayuwar lahira, ita ce tafi mana ta duniya. Amma wallahi dole za mu faɗa muku gaskiya. Iyayen ko ƴan uwan iyalan su kansu iyalan wannan bawan Allah da aka kama, za mu zo mu ƙirgo wasu ta'addanci da aka yi na kidnapping, ba iya na wannan bawan Allah ba. Iyalan wannan bawan Allah suka je sun samu kwamishina, yadda suke sanarwa, sun samu kwamishina sun sanar, amma har yanzu nan ba wani wakili Da jami'an tsaro suka tura ya je shi ya yi jaje ma iyalan wannan bawan Allah, ko kuma suka je suka ba su wani feedback game da bayani na abin da yake faruwa, ko kuma a yi bincike, ba abin da suka je suka yi musu. Iyalan wannan bawan Allah suna zaune cikin tashin hankali, ba su san wani hali ubansu yake ciki ba, ba su san wasu hali abokanansa, ba su san wani hali abokinsu yake ciki ba, matan shi ba su san wani hali mijinsu yake ciki ba, a daidai lokacin da sun ce har gwamnati sun sanar mata, ta san da abun, amma ba abun da ta yi. To wallahi ku sani, jami'an tsaro, duk wani jami'in da yake da iko, yake da haƙƙi ya yi bincike akan matsalan kidnapping, ya yi shiru saboda kare son zuciyan wani, wallahi sai ya yi da na sani a gaban Allah. Zai tsaya a gaban Allah ranar da bai da uniform, ranar da bai da mulki, ranar da bai da iko, ranar da baka da wanda ya isa ya kare ka. Zaka kare, zaka san cewa kai son zuciya a duniya, zaka san ka salwantar da rayuwar bayin Allah. Duk jami'in da ka kalle shi a cikin uniform, tamkar ya ɗauki alƙawarin zai kiyaye haƙƙin Allah, zai kiyaye haƙƙoƙin al'umma, ya yi alƙawarin cewa zai kare ran jama'a. Sai zamo cewa an zo an sanar muku ga abin da yake faruwa, ba ku ɗau mataki ba, ba ku tura wakili ba, kuna ganin Allah zai bar ku? Kuna ganin Allah zai bar ku? Wallahi duk jami'in da yake da alhaki akan wannan abu bai ba, wallahi sai Allah ya tsayar da shi, sai Allah ya tambaye shi ranan da zai da na sani, ranan da da na sanin ba zai masa amfani ba. Kuma muna ci gaba da addu'a, duk wani azzalumin jami'in da ke da hannu wurin musguna ma wani al'umma, muna fatan Allah ya wulaƙanta shi. Sannan duk wani jami'in da haƙƙi ne a kansa, haƙƙi ne, nauyi ne a kansa, a je a ƙwato bayin Allah, a je a yi bincike akan bayin Allah, suka ja baki suka yi shiru, haƙƙi ne a kansu. Muna fatan su ma Allah ya jarabce su da irin abin da Allah ya jarabci wannan bawan Allah. Allah ya jarabce ku ko iyalanku ko iyayenku, duk wanda yake da hannu, haƙƙinka ne ka je ka kare ran bayin Allah, ka bari ka salwantar, ka shashantar da shi. Muna fata Allah ya jarabci kowa yake da hannu akan haka. Wannan shine gaskiyar magana. Domin duk jami'in da aka zo aka sanar masa bai da sauran uzuri, ka san da waɗannan abubuwan zaka fuskance su, me yasa ka karɓi mukami? Iyayen bawan Allah nan suna cikin firgici, ‘ya'yansa suna cikin firgici, matansa suna cikin tashin hankali, abokanansa suna cikin tashin hankali, sauran ‘yan uwansa suna cikin tashin hankali. Kai kuma kana zaune kana shakatawanka, kai ne haƙƙi a kanka ka je ka ƙwato. Zamanin sahabbai hankalinsu baya kwanciya sai sun sauke nauyi da haƙƙin da yake kansu. Amma yanzu irin al'ummar da muke rayuwa, a zo a zalunci bayin Allah, ka zauna kai shiru, ba jajanta ma waɗanda abun ya faru da su, ka je garinsu ka jajanta musu a matsayin wanda kake da harka da abin da ya shafi tsaro, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wannan shine gaskiyar magana. Wajibi ne mu faɗi gaskiya, wallahi ko me zai same mu, amma Allah sai mun bayyana gaskiya. Duk wanda zai ɗauke ta ya ɗauke ta. Annabawa an ɗaure su, akwai Annabi Yusuf an ɗaure shi. Saboda haka ba ma shakkan wai dan ka faɗi gaskiya, dan yanzu ƙasar nan ta lalace da in ka faɗi gaskiya kai ne kake cikin tashin hankali, in ka goyi bayan zalunci kai ne kake cikin kwanciyar hankali. To wallahi gwara mu goyi bayan gaskiya mu samu kwanciyar hankali a lahira. Ko kuma azzalumai da kuke goyon bayan zalunci, kuke kare zalunci domin neman duniya, ko kuma ku ji daɗin ku a nan duniya, daɗin da za ku ji a duniya ma ba ta sakewa ba ne, za ku je ku tarar da bala'i a lahira. Mu kuma ku azabtar da mu, ku wahalar da mu a duniya. In kun wahalar da mu, ku ku dawwama a duniya. In kashewa ne kun kashe mu, ku ku dawwama. Amma wallahi wajibi ne mu sauke muku nauyi. Malaman da ba sa magana kan irin wannan ɓarnan, ka sani, wallahi tallahi cin amana ne. Duk malamin da ya san ana ɓarna, ana irin waɗannan ta'addancin, ba zai fito yi magana ba, wallahi cin amanan addini ne, kuma zai haɗu da Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Dole ne mu faɗa muku gaskiya. Wannan kenan. Bayan haka, bayan sun sanar da jami'an tsaro, an sanar da gwamnati, gwamnati za ki mutu, kwana nawa ne ya rage muku a gwamnatin? Gabaki ɗayanta ta ƙare. Idan ka mai da zalunci, Allah baya son zalunci, ya saka ta a tsakaninmu abun haramci zalunci. Allah bai yarda da zalunci ba. Zalunci, in ji manzon Allah, duhu ne a ranar alkiyama. Ma'ana za ka shiga wahala da ƙangi a ranar lahira muddin kai zalunci. To ba wai waɗanda suka yi kidnapping ko suka saka a yi kidnapping ba ne azzalumai kaɗai, har wanda yake da ikon hukuntawa da binciko suwa suka riƙe wane ya ƙi ya yi wannan aikin, zalunci ne, domin ya taɓa haƙƙin Allah, kuma Allah baya son azzalumai, baya son azzalumi ranar lahira. Kuma wallahi azzalumi bai da mataimaki a wurin Allah. Saboda haka gwara ku sani, da ka zo ka ana salwantar da ran bayin Allah, ana kashe ran bayin Allah, wallahi ya zama ba za ka iya komai ba, gwara ka yi resigning, ka sauka da kanka. Wallahi tallahi in ba haka ba sai ka yi bayani a gaban Allah in ka san ba za ka iya ba. Wannan shine gaskiya, a kawo wanda zai iya, shine asalin adalci. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa, wala tahsabanna Allahu gafilan amma ya'malu zalimin. Ubangijinka bai gafala ba. Wa ya faɗa maka Ubangijinka yana gafala game da abubuwan da azzalumai suke aikatawa? Ubangiji baya gafala, baya gafala da abubuwan da azzalumai suke aikatawa, yana sane. Allah yana talala ma azzalumi. Zaka iya ganin azzalumi yana ta sakewarsa, amma lokacin da Allah ya kama shi, inji manzon Allah, ba zai ƙwace ba. Saboda haka sannan wallahi ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi. Waɗanda aikinsu kidnapping, ku sani cewa za ku mutu, za ku haɗu da Allah. Ya Allah, waɗanda aikinsu kidnapping ne, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka sa su yi mutuwar wulaƙanci, Allah ka azabtar da su azabtarwa mafi muni a lahira, Allah ka sanya su a can ƙasa-ƙasa a cikin jahannama, Allah ka haɗa su da damuwa tun a nan duniya, Allah ka saka su cikin ƙunci tun a nan duniya, Allah ka hana su kwanciyar hankali a nan duniya, Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin kabari. Duk masu hannu cikin sata bayin Allah, cikin wahalar da iyalan bayin Allah, ya Allah ka sa su na ƙarshe, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka sa su wulaƙanta duniya da lahira, ka sa a cikin wutan jahannama suna can ƙasa ƙasa, ya Allah. Wallahi duk wanda ka ɗauki alhakinsa, bayin Allah nan da ka yi kidnapping ɗinsu, ‘ya'yansa da ka saka su cikin tashin hankali, iyayensa da ka saka su cikin tashin hankali, matansa da ka saka su cikin tashin hankali, abokanansa da ka saka su cikin tashin hankali, wai wannan nauyin zunubin zaka iya ɗauka a wurin Allah? Baka tsoron haɗuwa da Allah? Baka tsoron addu'an wanda aka zalunce shi? Manzo Allah ya ce, ittaqi da'watil mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi. Laysat, tsakaninta da Allah babu shamaki, yana cewa Allah saka min, Allah ya saka min. To kai ka zo ka zalunci waɗannan, kana tsammanin zaka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ka huta lafiya, baka tsoron haɗuwanka da Allah? Ba wai waɗanda suka zo suka ɗauke shi ba, wanda ya saka aka yi, wallahi sai ka yi da na sanin wannan abin da ka aikata a ranar lahira. Nawa aka yi? An yi babban kafirin da ya fi ka kafirci na son duniya. Fir'auna ya gabace ka, Ƙaruna ya gabace ka, Hamana ya gabace ka, dukansu sun mutu sun koma wurin Allah mai mulkin da bai da iyaka. Kai kuma akan duniya, akan shekarun da ma ba lalle waɗanda suka tura maka sake maimaita shekarun da kai, ka zo ka saka 'ya'yan bayin Allah cikin tashin hankali, ka saka ƙannensa, ka sa abokanansa, ka sa ƴan uwansa, ka sa matansa cikin tashin hankali akan duniya, akan kuɗi, saboda ka gina, saboda kai lalatacce ne akan duniya, sha sha sha, kana gina duniyan, ka je ka sa an ɗauko bawan Allah ka raba shi da ƴan uwansa. Wallahi duk wanda yake da hannu sai Allah ya jarabce shi, sai ka wulaƙanta tun a nan duniya. Kuma muna ci gaba da addu'a, muddin ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka wulaƙanta su mafi munin wulaƙantuwa tun a nan duniya, ya zamo cewa litakuna liman khalfahum aya, domin ya zama aya ga na bayansu, waɗanda suke da irin waɗannan siffofin, ya zama aya gare su. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Kwanakin nan nake ganin wani labari a Sahara Reporters, an yi kidnapping ɗin matan kansila a ƙaramar hukumar Alkaleri a nan jihar Bauchi. Wallahi waɗannan ɓarnan, muddin ba a yi tackling ɗinsu ba, ɓarna ce wadda za ta ruguza jihar Bauchi gaba ɗaya, ta ruguza jihar Gombe. Wai Bara ita ne fa, garin Bara gari ne wadda ya yi boda da jihar Gombe.
Garin Bara ya yi boda da jihar Gombe, wadda da jihar Gombe ma sun fi kusa cikin garin Gombe akan cikin garin Bauchi. To abin da ya shiga cikin garin Bara bai shiga Gombe ba ne? Wallahi tallahi yana da kyau jami'an tsaro, wallahi tallahi, su ɗauki mataki. Sannan abun tambaya shine su gidan jaridu, ni kaina gidan jaridu biyu na sanar musu da faruwan wannan abu, amma babu ko wata gidan jarida guda ɗaya da ta sanar da wannan abun. Duk abubuwan na ta'addanci da ake ba sa sanarwa. Gidan jaridun jihar Bauchi ba sa wannan sanarwar, da kasan suna da alaka ne da gwamnati ba sa wannan sanarwar. In ka kai musu labari ba za su sanar ba. Ko su ma munafukai ne, ko su ma azzalumai ne, masharranta ne, ba mu sani ba. Duk wani wanda yake da hannu wurin zalunci da ta'addanci, wurin rusa rayuwar al'umman jihar Bauchi, wallahi sai yayi mummunan ƙarshe. Tun a nan duniya zai wulaƙanta, zai kaskanta, zai sha wahala, kuma a nan duniya zai gane abin da ya yi, zai da na sani shi. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan inda matsalar take, bayan su gidan jaridu ba su saka ba, me yasa gidan jaridu ba su saka ba? Me yasa gwamnati bata shiga maganan ba, aka yi kane kane a ciki? Me yasa jami'an tsaro ba su je su ba, ba su je suka nuna wani react a kai ba? Me yasa? Ɗayan biyu uku. Matsalolin da ke faruwa a jihar Bauchi na zargin ta'addanci da ake yi na gwamnatin tarayya, idan aka zo gidan jaridu suka saka cewa ana ta'addanci a Bauchi, magana ya zama gaskiya kenan ko na ta'addanci. Ko kuma idan aka zo aka sanar, shikenan za a sake tabbatar da magana. Maganar ta'addanci ana yi. Maganan gaskiya, muna kira ga gwamnatin tarayya, tabbas ta'addanci ta shigo jihar Bauchi, an kame bayin Allah, sannan cewa an kama mata wani kansila Alƙaleri, wani mata wani kansila guda biyu, sannan kuma an kama wani bawan Allah Alhaji Munkaila, Bardan Gabas ɗin Bara, ƙaramar hukumar Kirfi, amma kuma har yanzu babu wani labari game da waɗannan bayin Allah. Muna kira ga gwamnatin tarayya da ta turo wakilanta, jami'an tsaro, su zo su ba da kariya, su zo su tackling ɗin ta'addancin da ke faman tashi a jihar Bauchi tun kan ta yi ƙarfi. Domin idan ta'addanci ta yi tasiri, da kaɗan kaɗan irin wannan ɓarnan suke ƙarfi, su zo su ci jiha, kuma in suka yi ƙarfi a jiha za su zo su yi illa ma makwabtakansu, za su yi illa ma jihohin da suke makwabta da su, za su yi illa ma wayannan jihohi. Saboda haka muna kira da gwamnatin tarayya da babban murya da ta shiga wannan al'amari tun kafin rashin tsaro ya ta'azzara, ya yi illa ma garin Bara da ya yi boda da Gombe, har ya ci jihar Gombe, ya illa ma Bauchi. Wallahi a zo a yi tackling ɗin wannan matsala. Har kawai bayin Allah su shigo da makamai, su shigo suna kira a waya, ana jin su a waya suna magana, suna ayi kaza, ayi kaza, amma a zo a ce wai hukuma ba za ta yi komi ba, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wallahi duk wani azzalumi mai hannu wurin zalunci ko kama bayin waɗannan bayin Allah, wallahi tallahi zai da na sani a ranar da da na sani ba za ta masa amfani ba. Zai yi nadama a ranar da nadama ba za ta mishi amfani ba. Amma tun yanzu idan ka ji tsoron Allah ka tuba, kuka saki bawan Allah da kuka kama ka tuba, wallahi tallahi za ka yi da na sani. Waɗannan bayin Allah, ya Allah, waɗannan waɗanda sana'arsu kidnapping ne, su kama bayin Allah don neman duniya, Allah kai ka san su, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, waɗannan bayin ka ɗin daga cikin bayi waɗanda suke iskanci su kama bayin Allah akan duniya, a watan Ramadan ana azumi su ƙi su saki bayin Allah, su riƙe su a wurinsu, su sha ruwa a gunsu, su hana su su je su sha ruwa da iyalansu. Ya Allah, Allah ka sa su yi mummunan ƙarshe, su ma Allah ka hana su ruwan Alkausar a lahira. Allah ka hana su ruwan Alkausar. Sannan waɗanda yake da hannu, wanda yake da hannu a cikin wannan matsalar, ya saka a kama mishi wane, ko ya saka a kamo masa wane, ko ya saka yake da hannu ya ba da shawarin yadda za a kama shi, ya Allah shi ma ka wulaƙanta shi tun a nan duniya. Wannan shine gaskiyar magana. Ba za mu daina faɗa musu gaskiya ba, insha Allah. Sannan jami'an da suka ji wannan abu suka yi shiru, Allah ka sa haka ya faru da su. Jami'an da suka ji suka yi shiru akan wannan matsalar, Allah ka sa jami'i ne na hukumar gwamnati ne, jami'an tsaro ne, duk wanda ya ji wannan abu ya faru ya ja baki ya yi shiru, yana da iko,